Ni na fara ma zargin alƙalin nan. Tun sanyin sassafiya ka duba mutane suna nan suna ta jira, har yanzu ya gagara zuwa.
To da ku tunani kuke wannan mutumin adalci zai yi? Ai shi ma zuwa zai tafka nashi rashin adalcin kamar yadda 'yan sanda suka yi. Ai kawai sai dai Allah ya rufa asiri.
Matsayinka na shugaban masu neman kuɗinsu a wannan shari'a da za mu fara a yau. Ga har kun riga waɗanda za a gabatar gaban kotu zuwa. Shin haka yana alakantuwa ne da sa ran samun kyakkyawan sakamako?
Ƙwarai kuwa, saboda dukkan mu mun yarda cewa kotu waje ne wanda shi mai rauni aka mai da shi ya zama mai ƙarfi muddin ya taki gaskiyarsa.
A ranka ya daɗe, gashi an shigo da kai haraba kotu, ana ƙoƙarin shiga da kai zauren shari'a. Ko me za ka yi gaya mana a yanzu?
Dalla gafara can. Ina hannun bayan Allah nan kana son magana da 'yan jarida?
Shari'a ta gaba wadda wannan kotu za ta saurara ita ce shari'a tsakanin Sada da ma'aikatan kamfaninsa, wato Gali da Fahad, wanda ake zargi da damfarar mutane sama da 100 kuɗi kimanin sama da naira biliyan 1.
Ranka ya daɗe, mu ba mu aikata laifin damfara ba. Amma sai dai mun amince mu ma'aikatan Sada Investment ne.
Eh.
Alhaki, alhaki,